Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Zagi iri iri kana hudi, ka yi maganganu iri iri kana hudi, ka kwatanta wai kana iya kaza, amma waɗanda bayan Allah da suka yi sai da ransu, suka ɗauki niyyar sai da ransu domin su yi abin da ya faru ranar 26 ga wannan wata a cikin wannan ƙasar tamu, da kowa bai da wannan tunani a wannan lokacin. Kowa yana, yawancin mutane duk sun ba da kai, duk yawancin 'yan siyasar nan sun ba da kai, duk yawancin 'yan farar hula sun ba da kai, duk yawancin 'yan ƙasa gaba ɗaya sun ba da kai, tunda ba su san hanyar da za su iya su bi ba. Amma shi Allah da yake ya yi kowa sanin hanya, sai da ya tabbatar da duk wannan abun ya wakana, yannan sai ƙirƙiro wa dubara ya sa ta cikin ra'ayin inda ba a tsammani abin ya tabbata. To yanzu waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓa su don su yi wanga aiki, ole a mutunta su, a girmama su, a kama musu, har aka yin su da za su yi kuskure ya tabbata kuskure, sai kuma mutane su faɗa musu. Amma a yau ɗin nan, illa a yaba musu, ba wata magana da wani zai zo shi faɗi, tunda duk wani abin da yake nan baka yi shi ba shi kamin wanga abin yanzu ka. In ka tsammani ka samu damar magana ko damar yin wani abu yau, har ka zo kana wani babatu, wani cika baki jama'a, to ka tuna da jiya. Mi kai kamin abin da 26? Mi ne kai? Kai sarkin kokowa ko sarkin hada ko sarkin mi kai kamin wannan ranar? Balle ka zo yau ka ce wai in ba aiwa da kace so ba, za ka wani tsarin da za ka tattara mutane a taya iske su, a iske su ina? Ku tai ga wurin can, ku tai, duk mai zuwa ya tai ga wurin nan, ya taya iske su, ko kuma ya sa su ala dole su yi abin da ba haka doka ta ce ba. Yaushe kake son kai ka ce a saki mutane, a saki kowa da kowa, a buɗe gidan kasa kowa ya fita, tunda an yi kudeta? Kuma muna da niyyar cewa muna da tsari na gaba na cewa muna son mu yi kyautata sabon tsari da tattalin tsari wanda ya ba mu dama mu girka jamhuriya mai adalci, jamhuriya mai aiki da doka, wanda in wani ya ci hakkin wani a hudda mu shakin shi ta hanyar doka, ta hanyar shari'a. Sai ku zo ku ce a akwai wajibi ne tun da an yi kudeta a saki kowa da mai laihi da mara laihi, a sake su tun da su kuke so. Kuma bayan kun ci haka nan sai ku ce a kama waɗansu wanda ba ku so. Ba shi ma ai ya kamata mutane ku aiki da hankalinku. Kuma duk wanga shirme da kuke yi shirme ne wanda bai dace ba mai hankali ya aiki da shi. Don haka muke jan hankalin 'yan Nijar maza da mata, birni da ƙauye. A matsayi na Nuhu na Arzika, wanda ya san kabli da ba'adin kokowa ƙasar Nijar, shekara da shekaru muna nan muna yin ta. Kuma mun tabbatar da kowa nan Allah ya ba mu ikon sanin magana da yawa kamin. Amma ba mu son a ci zarafin wani mutum. Muna son komai a yi shi bisa hanya, bisa ka'ida, bisa kan doka, tun da gurinmu a kirkira tsarin da zai ba mu damar ganin an shibka ƙasar Nijar jamhuriya ta gari, wadda ka sa Turawa suna raɗe-raɗe gobe na cewa suna mamakin kakana an kai mun kai wanga irin tsari da ya ba mu damar hidda kanmu, da ya ba mu damar garkuwa da kanmu, da ya ba mu damar samun dama mu haɗa kanmu, mu so juna, mu tausaya ma kanmu, mu yi koko kama mu juna, tallaba mu juna domin mu ci gaba gaba ɗaya, kamar irin yadda taken ƙasarmu ya nuna da kuma irin yadda devise ɗin ƙasarmu ta nuna. Dole mu yi kokowa zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda in ba mu da hankalin ɗan uwanci, ya za mu iya tausaya ma juna balle mu ga alhakin wani mu kama mashi in ina da matsala? Ko kuma mu yi aiki tare, mu ba da kanmu, mu yi aikin da mutum guda bai yi, dole sai an gama ƙarfi da ƙarfi domin a yi wannan aiki, za a samu cigaban da ya kamata a samu, cigaban da an same shi zai kawo wadata ga kowa da kowa. Misali, ai kowa san kowa bai iya kanshi hanya ko, kuma kowa bai iya kanshi gota ko, kuma kowa bai iya kanshi likita ko, kuma kowa bai iya kanshi jami'an tsaro ko. To kenan abubuwan da ya zamanto kowa na unhwani da su amma bai iya ma kanshi shi, ire-iren su ne ya kamata a ce an gama ƙarfi da ƙarfi an yi su, an yi su kuma wanda ya kamata a yi su domin biyan bukatun kowa da kowa, kuma daidai gwagwado kowa ya samu nashi. Babu inda za a raba ƙasar mu ta koma ɓangare guda na 'yan gata, 'yan ƙwararri ba su kai ba su ba, da wani ɓangare na 'yan rata, Wanda su rataye na ake da su, sai abin da aka ga dama za a yi da su. Bai dace ba. Yan Nijar maza da mata, birni da ƙauye, ya kamata kowa da kowa a ɗauke shi akan ɗan ƙasa. Kuma abin da ya wajabta akan kowa a matsayin shi na ɗan ƙasa shi aiwatar da shi. Kuma abin da haki ne kowa kuma akan ɗan ƙasa a tan mai tanadin shi. Haka ne ya kamata mu yi. Duk wani burin da za mu sa gaba, duk wani zancen da za mu yi, zancen rudani ne da na wauta wanda bai kamata ba wani ya ba da haɗin kai a yi shi, ko birni ko ƙauye. Duk wanda ya tunkari ku da irin wannan zance da irin wannan tunani, al'ummar mu ta Nijar maza da mata, na birni da na ƙauye, da na ciki da na waje, ya kamata mu hana kanmu ba da kanmu ga irin wannan masu wannan tunani. Mu mun yi imani da ƙasar mu ta Nijar yau, in mun haɗa kanmu kamar yadda muka yi watan gabi da suka wuce, dole ne mu girgiza maza, mu girgiza ƙasashe, mu ba su tsoro, su ji tsoron mu kuma su ji ya wajabta su mutunta mu, su yi respecte mu. Haka nan ne tahiyar take, jama'a. Don haka nake fata a ce daga rana mai kamar ta yau, duk wani mutum ko na kusanka ko na nesa gare ka, ko makwabcinka ko wanda ba makwabcinka ba, ko wanda ka gamu da shi, ko wani taksi ko wani hili an ka gamu ko wata fada, ya ɗauko wani tunanin raba kanun mutane, ya ɗauko wani tunanin maganganu na zancen raba kanun mutane, na zancen son rai da son kai, ba wanda za su ba mu dama a bi ta hanyar doka ba, a bi ta hanyar shari'a, a yi ma mutane hukuncin da ya kamata a yi musu duk wanda ya lalata. Yau duk wanda an da shaidun wani ya yi lalatar da ya kamata a yi mai hukunci, kana da hakkin ka kai ƙara. Hakkin ka kenan ka kai ƙara ka ce wane ya yi min laihi, na tuhume shi akan haka. Doka ta bincika a bisa doka, alƙalin shari'a su bincika a ga duk abin da ya kamata a yi in mutumin laihi ya tabbata gaskiya, ai mai hukuncin da doka ta ba da izini a mishi. In kuma bai laihi bai tabbata gaskiya ba, a wanke shi, shi koma ɗan ƙasa kamar kowa, ya shiga sha'anin cikin rayuwa ya yi. Amma mutum bai cewa yau sai abun da shi yake so ga wanda yake so, haka nan za a yi. In dai ba haka nan an kai ba, to sama ta game da ƙasa. To wallahi tallahi babu wanda za a ba dama shi wannan abu cikin ƙasar mu. Kuma bai kamata ba su sozawa su ba da kunne su saurari wannan zance. Bai kamata wani ɗan ƙasa na mutum mai mutunci, mai kirki ba, mai son kai, mai son ƙasar shi, ya ba da kunne ya saurari irin wannan zance. Duk in ya samu mai irin wannan zance ya kaurace mishi. In ma ba haka nan ba, kai nuna ka nuna shi domin a ɗauki matakai a kansu. Tunda ƙasa wannan tamu ce, dole ne sai in muna da haɗin kai za mu samu mu fuskanci duk abin da ya kalubalance mu da ke da waje. Amma in ba mu yi haka na jama'a, ya kuke son mu gina ƙasar mu? Yau ƙasar mu Allah ya mata matsayi gashi nan mai ɗan kayan albarka, amma yau rashin ƙoƙari, rashin jagoranci na gari, rashin tausayin juna, rashin son juna, rashin ƙamnar juna, rashin yin abin da ya kamata ya samu na nan ga mu zan tangal tangal. A kowane lokaci sun ake a nuna mu a ce mu ne ƙasar baya, mu ne butan da gare mu sai daji. Gaskiya ne wannan? Ai ya kamata mu ji kunya dan kanmu da dan saboda ɗiyanmu da shikokinmu. Ko don haka jama'a, bai kamata ba in cikin mu akwai masu wautar daga zagin mutane, masu wautar daga neman tashin hankali ta da zamna tsaye. In cikin mu akwai wanda suke da wautar cewa ai raba ɗaya biyu, ai kokowa, a ƙaurace ma doka, ai wanda suke so, kamar irin abin da ya wakana radda an kai kudatan nan wansa ake da waɗansu mutane a cikin wata irin baka aniya da ba hankali bai iya gane abin da ya faru. Aka zo aka iska mutane sun je sun kai ma waɗansu ƴan ƙasa hari, sun kai ma waɗansu mutane hari saboda zancen ra'ayi, saboda so, saboda rashin gane, rashin fahimtar juna. In an yi haka ne, in kowa ce shiga juna, kowa ce ya ɗebe maka ya takaici, kaka za a yi ka ɗebe maka takaici? Wallahi babu mai hidda mu wani takaici sai Allah. Mun gode ma uwayenmu, mun gode ma 'yan ƙasarmu, mun gode ma danginmu na ciki da na waje, wanda kowa daidai gwagwado ya kawo irin nashi ƙoƙari wanda ya ba mu dama aka girka wannan kokowa. Tun lokacin da wannan abun ya tabbata aka girka wannan kokowa har bisa ga yau, kuma kokowa da ya kamata mu ci gaba da yin ta sai in Allah ya ba mu sa'a ganin duk mun milke abin da ya kamata mu milke, mun hana kanmu abin da ya kamata mu hana kanmu, mun yi ƙoƙarin tabbatar da abin da ya kamata mu tabbatar da shi domin unhwanin kyautata ƙasarmu da gina ƙasarmu da kyautata rayuwar al'ummu da rayuwar ƙasarmu. Don wannan in mun riƙe shi ga kunne jama'a, In mun ba da kanmu, mun riƙe shi ga kunne, mun sa shi ga kunnen, mun yi aiki da shi, to na yi imani babu shakka, ni Nuhu Arzika na yi imani da babu wata dubara da wani zai iya yi wanda zai iya cutar ƙasar mu, zai iya samun galba bisa mu cikin tafiya da ake. Don haka jama'a, Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ji kukanmu, ya ji addu'anmu, kuma ya kama muna, ya aza mu bisa kan duk wani mutum na ciki da na waje mai baka aniya, mai mugun tunani, mai neman raba ɗaya biyu, mai neman cutar ƙasarmu ko ta wani hali. Muna fata Allah da ikon shi ya muna garkuwa, ya muna domin ƙarfe tsakaninmu da su. Masu shirya Allah ya shirya su, wanda ba shirya kuma Allah mun sallama mai kai muna magani akan su. Azza wa sallam jama'a, salamu.
To Allahumma amin ya rabbul alamina. Mai sauraro, ka saurari zazzafan tsokaci da martani zuwa ga mutane 'yan jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar Nijar masu zagi da kuma rashin nuna goyon bayansu ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ka saurari bayani daga bakin Nuhu Arzika wanda ya tura zazzafan jawabin nan. Kamar yadda kuka saurara dai, Malam Nuhu Arzika guda ne ɗaya daga cikin manya-manya a jamhuriyar Nijar masu ƙoƙarin bayyana ra'ayinsu dangane da hali da kuma ibtila'i da a jamhuriyar Nijar ɗin take ciki, inda yake goyon bayan Janar Abdurrahmani Tchiani tare da nuna adawarsa ga duk ɗan da baya goyon bayan Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda kuka ji, saƙonni ne dai wanda yake jan hankali ga al'ummar jamhuriyar Nijar akan a zo a haɗa kai, a gudu tare a tsira tare. Babu wani ma'ana da kuma fahimtar juna da za a samu muddin za a ci gaba da zage-zage da kuma bayyana irin laifuka na Janar Abdurrahmani Tchiani wanda bai aikata ba. Hakika dai wannan dai tsokaci ne zazzafa wanda kuka ji bayani daga bakinsa. To a wannan gaba dai za mu yi addu'a tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya shiga lamarin jamhuriyar Nijar ɗin, ya ƙara haɗa kansu baki ɗaya, ya kawo mana tattalin arziki da kuma tsaro da dukkan wani tashe-tashen hankali. Allah ka tsare mana shi. Ƙasar mu Najeriya da ƙasar mu jamhuriyar Nijar uwa ɗaya uba ɗaya ce. Allah ka ƙara haɗa kanmu akan turba madaidaiciya, ka ƙara haɗa kanmu akan ihdinas siratal mustaqima. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. To mai sauraro, da haka za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni ta wannan lambar WhatsApp ɗin. Haka zalika mai sauraro, muna ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.